Gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaya ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan uwa, domin kuwa yana taimakon rayuwar mutane.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba shirin na da daɗin gani.
Shirin Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa shiri ne da ke gayyato muku manya-manyan mutane don jin yadda suka sha gwagwarmaya a rayuwa domin ya zama abin koyi ga na baya. Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa, shirin Hausa Bakwai tauraruwar al'umma.
Gane zurfin ruwa mutane.
Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. Shirin Da Na Gaba shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yaɗa shirye-shiryenta a dukkanin nahiyar Afirka da ma makwabtan Afirka irin su Saudi Arabia da Amerika da sauransu. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu sada ku da wani babban bako a cikin wannan zaure na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa, wanda ake kira da Alhaji Abbas Labaran Albaba, wanda shine shugaban 'yan kasuwa na babbar kasuwa ta jihar Katsina, wanda kuma shine za mu tuntuɓa mu ji irin alfana da kuma irin yadda al'ummomi 'yan kasuwa, musamman 'yan kasuwa da ke faɗi tashi a wannan yanayi a cikin wannan nahiya ta Najeriya. A ranka ya daɗe, barka da zuwa cikin wannan shirin.
Zuwa, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. To, a gurguje za mu so mu ji wane irin tambihi za ka yi musamman kan harkokin kasuwanci na nahiyar Najeriya.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Kamar yadda ka sani, shi kasuwanci ibada ne. Kuma duk wani aiki ko ta wani al'amari da mutane za su samu kansu cikin shi, ko aikin gwamnati ko wani abu makamancin wannan, to ba abin da ya wuce kasuwa. Saboda haka ita kasuwa abu ne mai muhimmanci, domin kamar yadda kowa ya san tarihi, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da muke koyi da shi ya yi kasuwanci, yana barin garin Madina ya tafi Sham domin harkar kasuwanci. Saboda haka shi harkar kasuwanci harka ce wadda a tarihin musulunci ba abin da ya wuce ta bayan jihadi. Saboda haka ita kasuwa, in aka ce wannan ɗan kasuwa ne, to za a ga a al'umma shine yake ba da gudunmawa kashi 95 cikin 100. Domin ko gwamnatin local government ko ta jiha ko ta ƙasa ba ta iya ba da gudunmuwar da harkar kasuwanci ke badawa. Saboda haka tambihin da zan yi ga harkar kasuwanci, duk wanda Allah ya sa ya samu kansa a cikin harkar kasuwa, kowace iri ce, to riƙe wannan kasuwa, domin cikinta arzikin shi yake, cikinta komai nashi yake, kuma yana daga cikin ibada da yake yi. Sannan kuma ka sha kasancewa ka sha gani, saboda albarkar kasuwa za ka wayi gari a inda kake, ko a unguwarku ko a area da kake, za ka samu wani mai cefane ne, ƙaramar sana'a, ko kuma wani mai shayi ne, ƙaramar sana'a, ko kuma wani a'a mai faci ne. Amma za ka yi mamakin yadda yake rayuwa har ya ciyar da iyalin shi, in bikin ɗin shi ya taso ya yi aure, ya hidimar aure a wannan kasuwanci. To za ka ga cewa ba neman ba ne ke kawowa, a'a, Allah ke sa albarka. Domin in ka tsaya bisa harkar da kake ta kasuwanci, to komai kana iya zama. Ai duk wanda ya zama wani abu a ƙasa ko a duniya, ai ba wayewar gari ya ga nan take ya zama wani abu ba. A da ya baka tarihin yadda ya zama, to insha Allah za ka sha mamakin ya tashi daga wannan wuri zuwa wannan wuri zuwa wannan wuri, a hankali a hankali har Allah ya sa ma abin albarka, ya zama babban ɗan kasuwa. Kuma za ka ga ɗan kasuwa shi kaɗai ne wanda za ka samu a ƙarƙashin shi kana iya samun mutum ɗaya yana da mutum 500, 300, 200. Masu ƙananan masana'antu su ne za ka samu mutum biyu, mutum uku, mutum huɗu. To wanda ita kasuwancin nan Duka ta kowane ɓangare ita ke zaune da al'umma, ita ke kasuwa, ita ke rage zaman banza, ita ke rage ta'addanci. Saboda haka jan hankali na ko kuma ƙarin kira na ga al'umma, don da ya samu kansa a cikin harkar kasuwa, to riƙe wannan abin da gaske, domin cikin abin arzikin shi yake.
To, idan aka yi maganar kasuwanci, ya shafi kasuwa wadda ta jibanci al'amuran yau da kullum na rayuwar al'umma, musamman kayan masarufi ko kayan tufa ko kuma wasu kayayyaki da ake yi na al'adu. Idan aka yi maganar kasuwa babba a alƙarya ko kuma a jiha, za a ga cewa dukkanin abin da al'ummomi ke buƙata akan samar da shi a wannan kasuwa. To, yawanci daga inda ake kawo wa'annan kayayyaki akwai yawantar abubuwa ko kuma wasu abubuwa da ke shafar su wa'anda ke fitowa da kayan har su zo da su a kasuwa. A matsayinku na manyan 'yan kasuwa kuma shugabanni masu faɗi a ji musamman a idon gwamnati, a wace rawa kuka taka musamman akan wannan al'amura da ke gudana a kasuwanci?
Watakan halin da kasuwanci ya samu kanshi a ciki hali ne na ban tausayi, hali ne na abin damuwa, hali ne na abin tashin hankali. Menene abin da ya sa shi tashin hankali? Da duk abin da za ka saya ₦100, za ka sayi cikin jin daɗin rai, kana da kuɗin da za ka je ka saya wurin ɗan kasuwa. To amma yanzu halin da ake ciki, farko dai babu kuɗin wanda za ka je, ga buƙata ta taso amma babu ikon. Sannan na biyu, kayayyaki inda yana ₦100, yanzu ina mai tabbatar ma ya kai 500 ko 800, ya lullunka. Kuma wannan abu ya samo asali ne, mu a hangen mu abin da muke kallo, maganar man fetur ɗin nan ko man gas ɗin nan da yake ta ƙara farashi. Abin da gas yake 200 da wani abu, yanzu kuɗin shi kana ganin yana kai maganar ₦1,000 da wani abu. Tun yana 800 har ya kai yanzu dubu da wani abu. To ka sani wa shi wannan kuɗin, mai motar nan da zai je gidan mai ya zuba motar shi mai ta tafi Port Harcourt ko Lagos ko wani wuri, ta ɗauko kayan wani ɗan kasuwa da ke zaune a Katsina. To inda yana biyan shi a ₦150,000 ko 200, to yanzu ana maganar ₦1 miliyan ce. Kuma haka wannan miliyan 1 ta dakon kaya ce da ya ɗauko daga Port Harcourt ko Lagos ko wani wuri. Saboda haka wannan kuɗin wa za su koma a farashin kayan da aka zubo ciki. Dole sai ya ɗauki wannan kuɗi na mota da ya biya direba ya so ya ɗauko mai kaya, to zai sa su ne fa a cikin wancan lissafin nashi. Domin sai ya sa shi lissafin kana kuɗin su dawo, har in ma da wani abu ya ɗan samu wani abu. Sannan babbar damuwar ma da ake ciki yanzu, ita kasuwar, al'umma ba su da kuɗin da ma za su je su sayi abin da suke da buƙata na masarufi kamar duka ne, saboda yanayin tattalin arziki da aka samu duniya ciki baki ɗaya. Saboda haka kasuwar ita kanta, inda kana cinikin ₦10 miliyan ko miliyan 6 ko ƙasa da haka, to yanzu da wuya ka samu wani ɗan kasuwa dai in ba mai ƙarfin gaske ba, wanda yake da kwastomomi da yawa ɗin nan. To za a kasuwar cinikin ya karanta, musamman mu da ke cikin babbar kasuwa ta jihar Katsina, wanda duk in ka je ba abin da ba ka samu. Muna da baƙi daga Maraɗi, daga nan har Yamai. Muna da baƙi, muna da motocin da aƙalla a sati da sai mu tada mota 30, 40 wadda ke zuwa tana kai kaya, amma yanzu da ƙyar muke tada mota 10.
Me yasa?
To wannan ya samo asali ne, ita sefa dai ta yi daraja, naira kuma ta karye. Sannan kuma ga dokoki namu na ƙasa, su ma duk sun yi tasiri. Sannan kuma ga in an ɗauki kayan an kai, to masu sayan su ma ana cikin yanayi, domin ba Najeriya ba ce kaɗai wannan ibtila'i ya samu, duniya ce baki ɗaya. Kuma wannan akasari yanayi ne da dan sai mun canza Allah zai canza mu, kuma muka ga wani tsanani daga gare mu ne. Saboda haka fatan mu dai wannan masifa ko kuma wannan yanayi da muka samu kanmu ciki, to duka dai Allah ya warware mana shi.
To, mun gode ƙwarai da gaske, babban shugaba a harkokin kasuwanci a babbar kasuwa ta jihar Katsina. To, idan aka yi maganar ƙananan 'yan kasuwa, suna cikin halin ya za a yi, sannan shugabanci na kasuwanci yakan tafiya daidai da muradun kowane ɗan kasuwa. 'Yan ƙananan 'yan kasuwa da ke cikin irin wannan yanayi, wane mataki kuka ɗauka domin ganin cewa an rage masu kaɗan daga cikin raɗaɗin da suke ji?
Gaskiya ne, kusan ɗazu Tambayar da kai wani ya kamata a ce na ɗan dire da wata 'yar kalma. Domin ka tambaye ni wace irin gudunmawa in aka samu yanayi irin waɗannan hauhawar farashin da suke bada, to sai na manta ban bada ko ban ɗan ce wani abu ba. A matsayin mu na shugabannin al'umma, duk sanda muka samu dama irin wannan ta gidajen rediyo, talabijin ne ko hira a social media, to muka yi amfani da dama mu ƙara kiran gwamnati, musamman gwamnatin tarayya ta Najeriya, domin duka nauyin al'umma kusan mutum miliyan 180 da wani abu da yake rayuwa a cikin ƙasar nan, to duka ya ta'allaka ne akan wannan gwamnati. To gwamnatin tarayya ya kamata hanyoyin da ake bi a ƙara rage raɗaɗin talauci, to yana da kyau a bi su, domin shi wannan farashin gas in gwamnati ta so tana da hanyar da za ta bi a taimaki al'umma ya zama farashin shi ya sauka bisa ga yadda yake da. Idan ya sauka, to insha Allah duk abin da ake sai za a samu sauƙin shi. To shi yasa muke kira ga gwamnati ta tarayya a yi ƙoƙari a tausaya ma al'ummar Najeriya, domin muna cikin halin la ilaha ula'i. Sannan a ɓangaren mu na shugabanci da muke a cikin wannan gari namu na Katsina, a cikin wannan babban kasuwa, alal haƙiƙa muna da ƙananan 'yan kasuwa. Mafi yawa in mun tashi, gudunmuwar da muke iya badawa yamu yamu ko kuma ya wasu 'yan kasuwa manya sukan dubi masu ƙananan sana'o'i in sun yi irin zakka wadda Allah ya ce su yi a shekara, to sukan ƙoƙari su duba wanda ke da ƙaramin jari su bashi. Mu kuma a gwamnati ko kuma a shugabanni, abinda gwamnati ta zo da tsari, gwamnatin jiha ce ko gwamnatin tarayya, to mu sanar da su. In kana da ƙoƙari ka haɗa wasu abubuwa ko takardu da gwamnati ta ce sai mai su zai mallaki wannan abu ko zai samu wannan abu, to muna waya masu da kai. Yanzu haka akwai program ɗin da gwamnatin tarayya ta zo da shi, wanda da mafi yawan 'yan kasuwa wanda ya cika rijista ce dai ta corporate affairs da ta ko jiha da sauran wasu tax clearing da sauransu. To duk wanda yake da shi, mukan yi ƙoƙari mu ankarar da mutane cewa ga sabon tsarin da gwamnati ta zo da shi, ya kamata kowane ɗan kasuwa ya ji. In muka ji wani labari a gwamnati daga nan jiha, to mu ƙoƙari mu samo abun nan. Na ba zan manta ba, lokacin da gwamnatin tarayya ta zo da wani program wanda za a ba naira 30,000 30,000 duk wata, a nan babban kasuwanmu aka turo wakilai sama da mutum 20 wanda aka samu tallafi ma ƙananan masana'antu, 'yan kasuwa, naira 30,000 30,000. Sannan mu ma in mun yi wani tsari ko kuma a ƙungiyance aka samu wata dama ta gwamnati wanda kuɗi za su iya zuwa kai tsaye, to za mu duba ƙananan 'yan kasuwa ƙwarai. Ƙila mai shushana ne, ƙila wani ɗan yalo yake saidawa, to sai mu duba ire-iren su wanda in ka bashi naira 10,000 to ka taimake shi. To duka ire-iren waɗannan mukan yi tsaye mu ga cewa ƙananan 'yan kasuwa sun zama wani abu. Sannan idan muna da wurin, don ita sana'a ba ta yiwuwa koya ne sai da wurin sana'a. To gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin mai girma Dallatin Katsina Aminu Bello Masari, ana nan da ibtila'in gobara ya samu 'yan uwanmu, to ana ta gine-gine. To za ga akwai wurin da ƙila asali gini ne ko kwano ne, to za ga ƙila akwai wani ɗan attachment da yake so ya ɗan raba ya ci abinci. To duka irin wannan muna kau da kai mu ba da dama. Shi dai ƙaramin ɗan kasuwa ba mu ga an mace shi ba, don muna son a hankali ƙananan su ne wata rana za su zama manya.
Na'am. To mun gode ƙwarai da gaske, Chairman, da wannan gudunmuwa. Idan aka dawo ta harkokin yau da kullum, musamman halin da ƙasar Najeriya take ciki, musamman na gabatowar harkokin siyasa da kuma zaɓuɓɓuka da ke tafe. Idan aka yi maganar 'yan kasuwa, su ma mutane ne waɗanda ka iya kaɗa ƙuri'a ta kowane bagire. 'Yan kasuwa da dama sun ɗan tawaya ta wannan harkoki da ake yi da kuma ita kanta wannan gwamnati. To idan aka dawo aka zaɓi wasu shugabanni, kana ga cewa abin ba za a samu ƙalubale ba? Wane irin shiri kuka yi musamman ga 'yan kasuwa ganin cewa an zaɓi wa'anda za su maye gurbi ko kuma za su ba da abin da ake buƙata, musamman ga tallafi na kasuwanci a nahiyar Najeriya?
To alhamdulillah, in ka dawo a ɓangare, ka koma ɓangare dai a taƙaice harkoki na siyasa. Wace rawa 'yan kasuwa suke taka ko za su taka a zaɓe mai zuwa na 2023 Allah ya kai mu? A daidai wannan gaba zan fara godiya ga shi gwamnan na jihar Katsina, Dallatin Katsina Aminu Bello Masari, domin tun 2015 da Allah ya kawo shugabancin jihar Katsina, Ya kalli babbar kasuwa sa ta a cikin ranshi, ta ya za a yi bunƙasa ita kasuwar da 'yan kasuwar, sannan ta ya za a maida ta sabon tsari na daidai da zamani. Wanda farko abin da mai girma gwamna ya fara yi, sai ce naira 1 wadda ke shigowa, kuɗaɗen da muke biya na hayar rumfunanmu ko shagunanmu, saboda haka baya buƙatar naira 1000 ya ɗauke ta je asibiti ko ya hanya ko a yi wani aiki a cikin jiha. A wannan kuɗi na 'yan kasuwa na 'yan kasuwa ne. Saboda haka ku buɗe account a cikin kasuwar ku, dama muna da banki. Wannan account ɗin sai a riƙa tara kuɗin hayar da muke biya na shagunan mu. To wannan kuɗaɗe idan mun tara su, sai mai girma gwamnati sai mu dubi me buƙatar 'yan kasuwa a daidai wannan lokaci, sai a hudo buƙatar ƙarƙashin ofishin SA shi market development. Saboda haka sai a bada approval cewa ga 'yan kasuwa, ila hanya muke so, ila hasken wutar lantarki muke so, ila a'a security wanda za su tsare mu dukiya muke buƙata, ko kuma a'a ila akwai wata structure wadda da tsohuwa ce, yana da kyau a maida ta sabuwa. To ire-iren waɗannan aika na bunƙasa ita kasuwar ta daidai da zamani, mai girma gwamna sai ba ita kasuwar dama, wanda muna godiya ƙwarai. Mun tabbatar tsawon shekara 25 ko da shida da muke wannan babban kasuwa, ba a taɓa samun gwamnatin da ta ƙyale kuɗin haraji ko kuma kuɗin hayar shagunan mu in ba gwamnati Aminu Bello Masari ba. Dama an shi kuɗin ba a san me ake yi da su ba. To kaga a daidai wannan gaba muna fatan wanda zai zo ya gaji shi a irin wannan. Sannan kuma inda kuɗaɗe in mun tara su, mai girma gwamna ya ba da dama a yi aiki. Cikin kuɗaɗen ne muka gyara hilayen parking ɗinmu, muka sa hasken wutar lantarki. Da masu gadi mu a masu kaya ne, da ni da kai ba a gane wane ne mai gadi. To sai Ba su da bambanci.
Ba su da horo.
Saboda haka sai muka kawo kamfani irin wanda za a ga da uniform daidai a daidai halin da muke yi. Muna cikin ƙalubale na shi kan shi halin da ake ciki na tsaron kasuwa, Wanda amma duk da haka a daidai wannan gabar da nake yanzu haka, in mun tashi meeting ɗin yadda za a ƙara inganta tsaro a cikin kasuwar muke.
Tsaron kasuwa.
To kaga ɓangaren siyasa mun samu gwamnatin da ta damu da mu. To kaga duk gwamnatin ta damu da kai, kai ma za ka damu da ita. So da haka wanda muke fatan zai zo, muna sa ran ɗan jam'iyyar mu ne ko kuma ɗan jam'iyyar da wannan gwamnatin ta yi mana adalci ne. To shi yasa muke fatar mu ga mun ba da goyon baya 100% ganin inda Dallatun Katsina ya aje aiki ko kuma ya dasa ya aje. To gwamnatin da za ta gaje shi, mai girma Gwagwaren Katsina, wanda shine kusan ɗan takarar jam'iyyar APC, wanda shi ɗan kasuwa mun tabbatar da kowace jam'iyya ta hau nashi ne. To amma daidai yanzu wannan gabai gwamnatin APC ta yi mamu abubuwa na alasan barka.
To kuna da kyakkyawan yaƙini cewa shi kan shi mabiyansa zai iya bin kadin da ya bi na tallafa ma 'yan
Gaskiya kusan duk zaman da yake da al'umma, ko 'yan siyasa ne ko 'yan kasuwa ne ko 'yan ƙungiyoyi, abinda ma yake so so yake in Allah da yadda Dallatu ya yi, to shi ya ɗara abinda ma Dallatu ya yi. To shi ya sanya muke da kyakkyawan zato akan shi Dr. Dikko Umar Radda. Kuma muna sa ran in ya hau ko Allah ya bashi dama, zai ɗora ne daga inda mai girma Dallatu ya tsaya. Kuma muna da yaƙini shi so yake ma duk a mu'amalar da ta taso ta 'yan kasuwa ko masu ahalin abin, in 'yan siyasa ne to a ba ɗan siyasa, in ɗan boko ne to ɗan boko ne, in ɗan kasuwa ne to ɗan kasuwa ne, ya zama da su ake mu'amalar domin su suka san ciwon ɗan uwansu ɗan kasuwa.
To ciyaman, bincike ya nuna shi kan shi wanda ake buƙatar a tsaida a matsayin ɗan takara a jam'iyyar APC, kamar yadda kai magana, wanda kuke tunanin in ya maye gurbi za a ci gaba da ayyukan alkhairi.
Gaskiya ne.
A shi kan shi shugaba ne akan harkoki na ƙanana da matsakaitan sana'o'i a Najeriya, wanda kuma shine babban shugaba a wannan harkar a wannan nahiya. Akwai wata rawa da ya taɓa takawa musamman akan harkokin kasuwanci na ɓangaren kasuwar?
Babban rawar da ya taka a harkokin kasuwanci shine rijista da take wahala ma 'yan kasuwa. Domin duk abin da gwamnatin tarayya za ta yi, ya lura cewa ba za ka samu abun ba sai ka yi rijista ta Corporate Affairs, ana ce mata CAC. Da ta Umar Radda, duk da ba kamfen muke ba, ba wuri ba ne ya zo na kamfen, amma ita magana ce wadda ta zo, yana da kyau ka ba kowa haƙƙin shi. Ina da wata jam'iyya ya zo ya damu da damuwar mu, to za mu damu da damuwar mu. Domin mun yi gobara A 3 ga watan March 2022 da ta wuce, gaba ɗaya mutanen da suka zo mu 'yan gobara jaje, sai muka kalli cewa ai 'yan jam'iyyar APC ne. Ba mu samu ɗaya daga cikin jam'iyyar adawa kowace iri ba ce ya tako cikin kasuwa ya mana jaje har ya ba mu gudunmuwarsa. Ko mun tamu gudunmuwa mutane daban-daban daga wasu jihohi aka riƙa zuwa ana mana jaje. Ina jin gwamnan da ya zo na wata jam'iyya, ina jin gwamnan Sokoto ne, ya ba mu naira miliyan 20 a matsayin shi da gwamnan Sokoto, ya ba gwamnatin jihar Katsina a ba 'yan kasuwar Katsina babbar kasuwa naira miliyan 20. Ka ba za mu manta ba. Saboda haka rijista muke da ita rubuce. Musbahu ya zo ya wakilci Hausa Bakwai. Yana da Musbahu ya zo ya taho da naira 5,000 ko 10,000, mun rubuta. Saboda haka duk wanda ya zo mu jaje baki ɗaya. Bola Ahmed Tinubu naira miliyan 50 ya ba 'yan Central Markets. Ahmad Babba Kaita ne shi ne mutum da farko da ya fara ba da naira miliyan 20. Akwai wasu gwamnoni, gwamnan Jigawa ya ba da naira miliyan 20. Gwamnan jihar Kano Abdullahi ya ba miliyan 20.
To chairman, baka ga wannan yana ta'allaki da siyasa suke da?
To ko siyasa suke, ai ya kamata kana neman al'umma, ranar su tana zuwa. Ai yanzu kaga da an faɗa ko kuma da an bamu, ai a matsayina na wakilin al'umma, su wanda suka su nake wakilta suna jina, su wanda nake cewa ba su zo ba suna jina. In kuma akwai wani wanda ya zo ba da saƙon shi, muna saurare. Saboda haka ba wani ba ne na siyasa, wannan ɓangare ne na tambayoyi na siyasa, domin kowane ɓangare yana da kyau a ce an taɓa. To amma waɗannan mutane ba mu samu wanda ya zo ya ba mu ko da naira 10,000 ne. Ba ma ka ba da abin ba, ka shigo cikin babban kasuwa. Kwanan mu 14.
Da damuwa. Na'am.
Kwanan mu 14 muna zauna muna ansa jaji, muna godiya ga al'ummar jihar Katsina da al'ummar Najeriya. Kwana 14 nan kullum rana ƙungiyoyin addini, ka har kiristoci sai da suka zo suka ba mu gudunmawa. Akwai ƙungiyoyi, ba zan iya kama sunanta ba, na manta sunanta, naira 500,000 suka ba mu. Akwai wasu group na kiristoci, naira 20,000 suka ba mu. Kuma duk nan suka tausaya ma 'yan uwanmu 'yan kasuwa ne, sama da mutum 500 da wani abu da ya rasa shago, an yi asarar sama da 1 biliyan naira. To kuma daidai wannan gaban ma mai girma gwamna ya ce shi ma zai tallafa da kashi 40, wanda ya anshi wani abu daga cikin kuɗin ma'aikata, wanda har lokacin aka ci cece kuce. Shi kuma yana ganin hanya ce ta alheri zai ɗora mutane. To amma haka ba mu samu wasu saƙo ba daga wasu mutane wanda ba wayannan mutane ba. To shi ya sanya koya ne ka yi da abin da ya zo maka a ɓangaren kasuwa wanda ya damu da kai. To shi yasa mun ma muka da damu da su.
To masu kallon mu, muna cikin wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa tare da babban shugaban 'yan kasuwa na jihar Katsina, Alhaji Abbas Labaran Albaba, wanda muke zantawa da shi a wannan zaure. To mun gode ƙwarai da gaske, babban shugaba na ɓangaren kasuwar jihar Katsina, da wannan gudunmuwa ta cikin wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. To a ƙarshe za mu so mu ji menene tawilinka musamman kan ibtila'i na ta'addanci da yake faruwa musamman a nahiyar Najeriya, musamman idan aka yi maganar Katsina da kake wakiltar kasuwanci a jihar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In aka wannan magana, a kodayaushe hankalinmu yana tashi, muna shiga cikin damuwa kasancewar wannan rashin tsaro da ya addabi tarayyar Najeriya, musamman mu a jihar Katsina. Mai girma gwamna yana ƙoƙarin shi bakin gwargwado, to amma ka san gama gari da ruwa sai Allah. Kuma sojojin nan kullum duk abin da ake da buƙata, kamar da labarai suke zuwa, ana ba su. To amma daga masu ba su umarni, kamar da in ka kira za a ce ba a ba da umarni ba. Wannan maganganu suna cin ma zukatan al'umma, suna ba su damuwa, domin harkar tsaron nan, Alhaji Musbahu, ta wuce duk inda baka tunani. Abun bai zo wurinka ba, amma duk wanda ke jihar Katsina bai bacci ido biyu hankali kwanci, sai da addu'o'i da sauran wani abubuwan da ba a rasa ba. Saboda haka harkar tsaro ba abin da za mu iya cewa a nan, sai dai mu al'umma mu tashi tsaye da addu'o'i, ana addu'a, amma mu ƙara tashi tsaye. Duk kurakuran da muke, ni na san abin da nake wanda ba daidai ba, to in bar shi ko in rage shi domin samun al'umma mu samu kawunan mu. Idan duka al'umma ba a haɗu ba, ko kuma kowa ya gane cewa irin laifukan shi ne za su iya haifar da wannan abu.
To wannan abu sai abin da Allah ya yi. Saboda haka fata na da roƙona da shugabanni da talakawa, mu koma ma Allah, sai Allah ya yi mana wannan abu. Su kuma shugabanni da Allah ya ba su amanar tsare haƙƙin talakawa, rayukansu da dukiyoyinsu, sai fa Allah ya tambaye su. Wajibi ne su tabbatar da an kawo ƙarshen wannan abu. Domin bai yiwuwa a ce ga inda 'yan ta'adda suke, har ai waya da su, a kai kuɗi, a anshi kuɗi, kuma jami'an tsaron mu suna nan. Labarin da muke samu, wani lokaci ma sai ka wuce gate na sojojin Najeriya kana za a shiga daji a bada kuɗi. Mene ne irin wannan abu? Saboda haka muna kira da gwamnatin tarayya su ji tsoron Allah, amanar da Allah ya ba su ƙoƙari su riƙe ta. Mutanen muna cikin hali, ko kuma talakawa mu taya shugabannin da addu'a, Allah ka yaye mana wannan ibtila'i, Allah ya kawo mana sauƙin rayuwa.
To amin, ciyaman, mun gode ƙwarai da gaske. To masu kallon mu, duka-duka a nan za mu dasa aya a wannan shiri. Sai mai kowa mai komi ya sake kai mu wani lokacin inda za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin ko kuma ci gaban wannan shiri. A madadin babban baƙonmu, ciyaman shugaba akan harkokin kasuwanci a kasuwa babba da ke jihar Katsina a nahiyar Najeriya, da kuma dukkan ɗaukakin wanda ya taimaka shirin nan ya zo gare ku. Ciyaman, sai kai wa masu kallon mu bankwana.
To masu kallon mu da sauraron mu, muna godiya ƙwarai. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa albarka.
To me za ka ce ma Hausa Bakwai TV?
To Hausa Bakwai TV, ina muku addu'a da fatan alkhairi, kuma wannan gidan TV Allah ya sa ya fi duk wani gidan talabijin da muke kallo ko muke sauraro ko muke gani a akwatunan talabijin shi. Allah ya ƙara ɗaukaka shi.
Amin.
Domin na ga al'umma sosai suna sauraron ku yadda ya kamata. To Allah ya ƙara ma'aikatan ƙwarin gwiwa, shi kuma gidan talabijin din Allah ya ƙara sa mashi albarka ya faɗaɗa shi.
To amin. To masu kallon mu, sai wani lokaci za mu sadu da ku domin kawo muku wannan shiri.
Albishirinku masu kallonmu, kafin ku ce goro. A madadin mai gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Alhaji Abdullahi Sadau, da kuma jajirtaccen manajan shi na tarayyar Najeriya, wato Musbahu Abubakar. Muna jinjina tare da albishir ga al'ummar ƙasashen Afirka da ma wasu sassa na ƙasashen ƙetare kamar irin su Kano, Katsina, Daura, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Zaria birnin Zazzau, Borno, Adamawa, Taraba da kuma sauran jihohi na ƙasar Najeriya, a ƙasashen ƙetare kamar irin su Kamaru, Ghana da kuma Jamhuriyar Nijar. Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma.
An ce tafiya maganin gari mai nisa ce.
Hausa Bakwai.
Asalin gona ya al'umma kuji kuya ce.
Hausa Bakwai.
Ai Hausa Bakwai tasha ta TV ta zarce.
Hausa Bakwai.
Haske ya billo ta ko'ina, ku tsaya ku ji maliya ce.
Haske ya bullo. Tashar ku Hausa Bakwai, ƙauye da gari mai daɗin kallo. Tauraruwar al'umma ta yi fice.
Ilmantarwa duka duniya yau sun gane.
Hausa Bakwai.
Wa'azantarwa idan ka kunna nan dai ne.
Hausa Bakwai.
A nishaɗantarwa na tashar gadaban ma ne.
Hausa Bakwai.
In dai kun gano ku kunna Hausa Bakwai, yau damar ku ce. Ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaya ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa. Ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan uwa.